Ɗaliban Najeriya su 15,000 za su shiga tsaka mai wuya bayan haramta digirin ƙasar Benin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ɗaliban Najeriya 15,000 za su shiga tsaka mai wuya bayan haramta digirin Benin. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta sake nazarta matakin haramta digirin Jamhuriyar Benin a cikin ƙasar, lura da yadda hakan zai shafi aƙalla ɗalibai 15,000 da yanzu haka ke tsaka da karatu a ƙasar Kwatano. Matakin haramta amfani da digirin ta Benin ta biyo bayan rahoton yadda wani ɗan jarida ya yi basaja tare da kammala digirinsa cikin watanni 2 a ƙasar tare da dawowa Najeriya don fara bautar ƙasa. Dangane da wannan dambarwa ne gwamnatin Najeriya ta haramta digirin daga maƙwabciyar ƙasar, yayin daga bisani ta faɗaɗa haramcin zuwa wasu ƙasashe da suka ƙunshi Uganda da kuma Kenya da kuma Togo da Ghana, baya da Jamhuriyar Nijar. Sai dai shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke karatu a Benin, Ogechukwu Favour, yayin zantawarsa da gidan talabijin na Channels, ya roƙi gwamnatin ƙasar kan ta sake nazarta matakin tare da tantance ingancin jami'o'in gabanin zartar da wannan haramci na hukuncin da ta yanke. A cewar shugaban na NAN, akwai buƙatar hukunta iya jami'ar da aka samu da tafka badakala maimakon yunƙurin dogaro ga ilahirin jami'o'in da ke Benin. A cewarsa, yanzu haka akwai ɗaliban Najeriya fiye da 15,000 da ke karatu a jami'o'i daban-daban da ke cikin ƙasar ta Benin da kuma ɗaukar matakin kai tsaye zai wargaza rayuwarsu. Sai dai ministan ilimi na Najeriya Tahir Mamman ya bayyana cewa baya ko tausayawa ɗaliban da ke karatu a ƙasashen da aka haramta, maimakon haka ma kamata ya yi su tuhume su da aikata babban laifi. Wannan ce ta tada hazo a Najeriya yayin da wani ɗan jarida ya shigar basaja ya siyo digirin nasa daga Benin, wato Kwatano kenan. Dama an daɗe ana zargin irin wannan digiri da ake a irin ƙasashen Uganda da Ghana da kuma Kwatano, yayin da iya kusan na Ghana aka fi inganta shi. An zargi wannan makarantu da ba da digirin ƙarya da kuma karɓar kuɗaɗe. Maimakon wanda suke karatu a cikin gida suna shan wahala, wasu kuma za su je su iyo bypass su zo su je su yi sabis su zo su fara aiki. Inda ake samun mahaukatan likitoci wanda ba su san me suke ba da kuma gurɓatattun ma'aikata wanda dama can da cin hanci da rashawa suka samo karatun nasu. Wannan ce ta sa ɗaliban gida Najeriya suka ce abin da aka yi ya yi daidai, domin duk wanda yake son karatu ya tsaya a Najeriya, domin a nan ne ake ingantaccen karatu, ba wai karatun ƙasashen waje ba. Wannan dai kusan masu hannu da shuni ne suka fi samun damar zuwa irin wannan garuruka karatu, wanda za su je su dawo aiki daban ba su iya komai ba, kawai sun samo kwalin digiri wanda wasu za su kasance a matakan lafiya da matakan gwamnati. Wanda irin wannan ba ƙaramar illa ba ce da yake nakasa ƙasa da kuma kawo ci gaban hauhawar cin hanci da rashawa wanda babu ranar da za a daina shi. Domin duk wanda ya karatu a irin wannan hanya ba zai taɓa yarda cewa cin hanci da rashawa ƙarya ba ne. Haka ne muke roƙon Allah ya ci gaba da ciyar da ƙasarmu Najeriya gaba ya kuma kawo mana ingantaccen ci gaba a ƙasarmu. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye.